Ya kamata ya kasance bayan gudanar da ibada ta watan Ramadan. Muna fatan Allah ya cika mana ladar ibadun da muka aikata a cikin wannan wata. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khutbar ta ci gaba da cewa ba haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron Allah, ku yi tunani akan yadda lokaci yake gudu. Kamar jiya ne muka aikata ko muka fara yin azumin Ramadan, amma kuma kun ga yau kwanan mu uku daban kwana da wannan azumi. Mu yi tunani akan yadda darare da wuni yake gudu, mu tuna cewa lalle wannan yana kusantar da mu ne daga kaburburanmu, sannan yana nesantar da mu daga wannan duniya. Mu sani cewa lalle wannan duniya akwai wani lokaci da za mu batta. Wannan duniya muna cinye ta ne da irin waɗannan lokuta da muke a da irin waɗannan zamunna, wata ya zo ya wuce, rana ta zo ta wuce, shekara ta zo ta wuce. A haka sai ka ga kwanukanmu sun ƙare, mun waye gari a cikin kaburburanmu. Ba haka ya ku bayan Allah, azumin Ramadan ya kasance kwana uku ko kuma kwana uku da suka wuce muna cikin azumin Ramadan, amma a yau mun waye gari a bayansa. Wasu mun fara azumin da su ba su kai ƙarshe ba, wasu mun zo daidai ƙarshe, dab da ƙarshe, kuma mun yi ban kwana da su. Amma mu Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita lokacinmu, ga mu har bayan wannan Ramadan. Muna fatan Allah ya cika mana lada ayyukan da muka yi a cikinsa, ya ba mu ikon ganin wani Ramadan ɗin na gaba, ya ba mu ikon aikata alkhairi mai yawa. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa wannan wata mai albarka da ya kasance da kuma Allah ya sada mu da shi ya wuce. Mun aikata alkhairai da yawa, wanda duk ya aikata alkhairi ya gode ma Allah a cikinsa, sannan ya yi roƙon Allah ya amshi ayyukan da ya yi a cikin wannan wata. Wanda kuma ya yi sakaci bai yi wani abin a zo a gani ba a cikinsa, to ya kamata ya tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, ya tuƙufa don ganin cewa abin da ya samu na gibi ya cika sashi a irin wannan lokacin da muke. Ya ku bayan Allah, hakika ita ibada ta Allah Maɗaukakin sarki wajibi ne kowane lokaci, ma'ana da lokacin Ramadan da bayan lokacin Ramadan duka wajibi ne. Ma'ana ba cikin Ramadan kaɗai ake duƙufa wurin bautar Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ya kai wannan annabi, kai ta bautar Ubangijinka har mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Allah Maɗaukakin sarki na cewa wata aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku bar wannan duniya face sai kuna masu miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya tabbata hadisin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake cewa idan ɗan adam ya mutu dukkanin ayyukansa sun yanke sai guda uku. Wannan hadisi ne wanda yake mashhuri, galibin mu duk mun san wannan hadisi. To ashe wannan yana nuna ɗan adam ya ta ibada har lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana da ibadu daban-daban. Akwai ibada ta wajibi, akwai ibada wadda ba ta wajibi ba, akwai ibada ta duk rana, akwai ibada ta sati-sati, akwai ibada daga shekara sai shekara. Salloli guda biyar da muke yi, wato azahar, la'asar, magariba, isha'i da asuba, waɗannan su ne salloli na wajibi da muke aiwatarwa a dukkanin rana. Sannan kuma muna yin su tsakanin yini da dare. Kuma wannan sallah da muke aiwatarwa rukuni, ita ce rukuni na biyu cikin rukunan musulunci kamar yadda muka sani, bayan wato kalmatu shahada da muka furta. Wannan sallah ita ce ginshiki na addini, wato as-salatu imaduddin, ita ce ginshikin addini. Duk da cewa sallah ba za ta samu gurbin zama ba sai an samu kalmatu shahada, amma ayyuka da ake da gabbai, to sallah ita ce mafi girman aiki da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ga bayi. Da haka idan sallah ta yi kyau, to sai kaga ayyuka suna kyau. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana alfasha da abubuwan da Allah yake ki. Kenan idan kai kana yawan aikata abubuwa da Allah ke ki, malamai suka ce to ka tuntuɓi sallar ka, anya tana kyau? In dai sallah na kyau, to insha Allah zaka ga ayyukan ka na barna suna raguwa. Allah ka ba mu ikon rage su. Sannan wannan sallah ta yau da kullun kenan. Sallar juma'a da muke aiwatarwa kamar yau, to wannan kuma sallah ce da ake a sati sati badalin sallah azhar.
Duk sati sai a yi wannan. Yana daga cikin mafi girman wato alama ta musulmi ko alama ta musulunci yin sallar juma'a. Wannan ana yin ta ne sati-sati. Ita kuma zakka da azumin Ramadan da aikin haji, waɗannan ayyukan ibadu ne da Allah ya sanya su a yi su a shekara sau ɗaya kacal. To kun ga kenan cikin ibadu da ake yi ba dukkanin ibadu suke iri ɗaya ba. Wannan hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mana wannan ibadun daban-daban. Ya ku bayan Allah, hakika bayan waɗannan ibadu da muke aiwatarwa akwai kuma ibadu waɗanda su kuma Allah yana son a yi su, ba wajibi ba ne ba. Wannan sallah ta wajibi, kuma akwai sallolin nafila, akwai azumin nafila, akwai sadaka ta nafila, akwai umara ko aikin haji, duk na nafila waɗanda su ba wajibi ba ne ba. Waɗannan duk suna nuna cewa ashe musulmi rayuwar shi baki ɗaya cikin ibada yake, ba wai dole sai cikin Ramadan kaɗai ba, ko dai wannan ibada ta zama ta wajibi ko wannan ibada ta zama ta mustahabbi. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku bibici ayyukan ku na alkhairi da kuka yi a cikin watan Ramadan da kuma ayyuka na alkhairi. Sani cewa yana daga cikin alamar amsar aiki na ƙwarai cewa a bibici wannan aikin da kuma aiki na ƙwarai. Wato kayi aiki na ƙwarai kuma sai ka bi wannan aikin da kuma aiki na ƙwarai. Yana daga cikin alama da ke nuna cewa ayyukan ka na Ramadan sun karɓu in ka kasance bayan Ramadan ka doge a cikin ayyukan alkhairi. Amma yana daga cikin abin da ke nuna cewa ayyukan ka ba su karɓu ba, idan aka ga bayan Ramadan kuma ka dirmiya cikin ayyukan ɓanna, to wannan sai nuna cewa ayyukan ka na Ramadan akwai alamar tambaya a cikinsu. Ya ku bayan Allah, ku faɗa ku duba, ku kalli halin da kuke ciki a cikin Ramadan, wato 'yan kwanaki da muka wuce, sati guda. Ku sani cewa lallai babi ko kuma ƙofar tuba a buɗe take, kuma kowane lokaci Allah madaukakin sarki yana karɓar tuban bawa a cikin Ramadan ne ko a wajen Ramadan. Kada mu yanke ƙauna daga amsar tuba na laifukan da muka yi ga Allah madaukakin sarki. Allah yana cewa: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayi da suka yi banna akan kayunan su, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Ubangiji. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta dukkanin zunubai da dan adam yayi. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne. Ku kiyaye daga ayyukan da kuka aikata a cikin Ramadan. Ku sani cewa ayyukan da kuka yi masu kyau a cikin Ramadan yana daga cikin abin da zai taimaka ku samu ribar su ci gaba da ayyuka na alkhairi a bayan Ramadan. Yana daga cikin abin da zai rubde maka ayyuka shine yin ayyuka na ɓanna bayan wannan Ramadan din. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ayyuka na alkhairi da za su taimaka mana wurin zaman ko kuma samun alkhairin da muka aikata a cikin Ramadan. Allah madaukakin sarki yana faɗa: walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik, haƙiƙa mu muka yi wahayi a gare ka da waɗanda suka zo kamin kai. Allah madaukakin sarki ya ce: la in asharakta, idan za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, to da ayyukanka duk sun rude, wala takunanna min al-khasirin, ko da ka kasance cikin masu asarar aiki. Allah madaukakin sarki ya raba mu da asarar aiki. Wannan yana nuna cewa idan mutum ya aikata wani aiki na ɓanna bayan ya yi aiki mai kyau, to sai wannan aikin na ɓanna ya share wannan aikin mai kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata aiki mummuna ya yi gaugawar aikata aiki mai kyau, sai wannan aikin mai kyau sai ya shahe wannan mummunai. Allah ya ce wa atbi'is sayyi'atal hasanata, ku bibici ayyuka munana da ayyuka masu kyau, tamuha, sai su goge waɗancan ayyuka. To kuma haka yake, idan kai aiki mai kyau kuma kai aiki mummuna, sai shi kuma mummuna ya goge kyakkyawa ɗin. Kaga ashe mun yi aiki mai kyau a cikin watan Ramadan, karatun Alkur'ani, tsayuwar dare, shi kanshi azumin da muka aikata da sadakokin da muka yi, amma mun zo daga baya kuma mun durmiya wurin ayyuka na ɓanna, mun manta da Ramadan. To sai wannan kuma ya goge mana ayyukanmu kuma da muka yi masu kyau a cikin Ramadan. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan ayyukan da muka aikata a cikin Ramadan don samun ladar abin da muka aikata a cikin Ramadan. Allah ya ba mu ikon aikata haka. Daga ƙarshe, yan uwa, kamar da muka sani cewa akwai ibada ta azumin sitti Shawwal, ma'ana azumi shida da ake bin wannan azumi da shi. Duk da cewa Za ka ga mutane na cewa an sha wuya, an yi kaza. Wannan azumi guda shida, wanda ya azumi 30 ni ne azumi guda shida zai mai wahala. Kuma ba dole sai ka yi jere ba, kana yin ɗaya kwana ɗaya kwana biyu ka huta, ɗaya kwana ɗaya kwana biyu ka huta. Ka dai azumi shidda ake so a cikin wannan wata na Shawwal. Ma'ana shi yasa ake ce musu sitti Shawwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan bayan shi kuma ya bi shi da azumi guda shidda, to za a rubuta mashi lada kamar ya azumci duka shekarar baki ɗaya. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu daure mu yi haƙuri. Wannan alkhairin da ake faɗi na azumi ko na sallah ko na wani aiki na taɗawu'i ko wani mustahabbi, za mu ga alkhairinsa a lokacin da muka samu kanmu cikin kabari. Shi yasa ɗan adam da wanda ya aikin alkhairi da wanda ya kishiyarsa zai yi nadama lokacin da ya samu kanshi cikin kabari. Ma'ana wanda ya aikin alkhairi, nadamar da za a yi zai ce ina ma na yi yawaita wannan aikin alkhairin, saboda alkhairin da ya gani a cikin abin da ya aikata a duniya, ya ce ina ma duk na ma na ta yin wannan aikin alkhairin da yawa. Shi kuma wanda bai ba sai ya nadama, ya ce ina kuma na aikata aikin alkhairi, bai ba shi kwata-kwata. Shi ka wannan ta ake ina ma ya ƙara yi da yawa domin ya ƙara samun alkhairi mai yawa. Shi ka wannan yana cewa ina ya aikata aikin alkhairi ɗin saboda bai ba. Da haka wannan nadamar ta farko mai kyau ce, ta biyu ita ce ba a so, Allah ya raba mu da ita. Da haka ya koyan uwa musulmi, mu yi haƙuri, tunda ba ce aka yi mu yi jere ba, kuma duk abin da mutum ya wani alkhairi nashi ne, ba wanda kai mawa naka ne, naka ne. To wasu azumin ma wannan na wajibin wallahi ba su yi. Za ka yi mamaki wasu wai ba su yi. Wani kawai shi sai ya fakaice da mutane ya sha ruwa. Akwai wanda aka gaya ba shi da gangan ba yake shan ruwan, ba wai sai ya fakaice da mutane ba. To wannan kuma duk wanda ya haka kan shemuwa, idan mutum ya izgili da addinin Allah, wallahi shi ya cuci kanshi. Lokacin da zai samu kai cikin azaba yana kuka yana kaico, wannan kuma ba wanda zai iya kai mai tallafi, bai da wani mataimaki a wannan lokacin. Kuma duk wanda ya ci abinci da rana da gangan, manzon Allah ya hakaito cewa ya ga wasu a cikin wutar jahannama ana musu azaba, an musu da kai, an sa musu sarƙa a dunduniyarsu, an huda wani miyau na zuba a cikin wutar jahannama, kuma ana bugun su. Manzon Allah ya ce wannan su wane ne? Malaika Jibril ya ce a waɗanda ke karya ko waɗanda ke cin abinci ne a watan Ramadan da gangan. To kaga kenan duk wanda ya kuskura yana karya dokar Ubangiji subhanahu wataala, to abin da Allah kawai ya ce ma mala'iku ku rubuta, ran tashin alkiyama kai da kanka zaka karanta laihin da kai, kuma kai da kanka za a ce ka shiga cikin wata jahannama. Allah shi kiyaye. Da haka mu yi ƙoƙari mu azumci wannan wata, akwai alkhairi mai yawa tattare da azumta irin waɗannan wata, tattare da azumin waɗannan kwanuka guda shida. Allah ya ba mu ikon azumta shi. Wannan shine kuɗuba guda biyu da muka karanta. Fatan Allah Maɗaukakin sarki a wanda muka ji daidai Allah ya ba mu ikon yin shi, dan da kuma muke na kurakurai Allah ya ba mu ikon kaucewa. Allah ya ba mu ikon ci gaba da ayyukan alkhairi da muka faro tun cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abubuwan da muka aikata a cikin Ramadan da alkhairi Allah ya tabbatar mana da ladansu, Allah ya aza mana lada a musu mizanin mu na alkhairi. Sannan daga ƙarshe muna yin addu'o'i kamar yadda aka saba. Na farko addu'a ta zaman lafiya wuraren da ake fama tashi tashin hankula wasu yankuna a cikin wannan jiha kuma wannan ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kama mana zaman lafiya. Waɗannan 'yan ta'adda da ke damun al'umma Allah kai mana maganin su. Kuma kamar yadda an taɓa sanarwa cewa akwai wani ɗan uwan Malam Usman Ma'azu wanda yake Katsina, ɗan uwan Malam Muhammadu Sani, an kama shi shi ma a hanyar Jibiya, har aka ce sai an ba da kuɗi wajen miliyan 8. To alhamdulillahi kwana ɗaya saura sallah Allah ya sa an sako shi. A bayyana asibiti ina jin. Muna roƙon Allah ya ba shi lahiya. Kuma wurin kai shi ɗin shi ma Malam Muhammadu Sani da ya kai kuɗi sai da aka riƙe shi, sai da ya kwana biyu shi ma suka anshe mashi waya. Wannan zaluncin da suke yi in sun fi ƙarfin mu to ba su yi ƙarfin Allah ba. Allah kai mana maganin su baki ɗaya. Duk wanda aka kama da zalunci Allah ka sa mashi mafita. Waɗanda ke tsare Allah Maɗaukakin sarki ka sa musu mafita. Sannan kuma waɗanda aka kashe ta wannan hanya Allah sa sun yi shahada. Waɗanda aka kashe ko suka ji rauni Allah ka ba su lahiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗanda wannan ta'addancin bai iso zuwa gare su ba Allah ka kare mu da karewarka. Sannan addu'a ta biyu shi addu'a neman sauƙi a tsanani na rayuwa da ake fama da shi na tsada al'amurra. Allah ka mana sauƙi. Allah.
Allah ka mana sassabci, Allah ka mana ɗauki a cikin wannan tsada da ake fama da ita. Allahumma a'idh al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.